إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها السامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba, wanda cikin rahamarsa da afuwarsa da tausayinsa ya ara muna dama har muka waye gari a wannan safiya ta Idul Adha. Da yawa daga cikin bayan Allah yanzu suna cikin ƙasa, ba su kai yau ba. Kai ga ka Allah ya kawo ka yau, da haka ba ƙaramar ni'ima ba ce. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka ƙara yadda da shi da iyalansa tsarkakakku barrantattu da sahabbansa, waziransa, aminansa, surukansa, ɗalibansa, da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Allah ka sa mu cikin mabiya da masu kyautata lafazi da masu kwaɗayin kasancewa tare da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin waɗanda suke musu addu'a, ba cikin waɗanda suke la'antar su ba. Ka turmuza hancin duk wanda yake suka ga mata ko 'ya'ya ko abokanin zama ɗalibai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, cikin iyawa Ar-Rahman ya yi muna baiwa na kasancewa a cikin zumra ta musulman duniya waɗanda suke shaidar wannan rana a daidai wannan lokaci, tare da jarabawoyi na rayuwa da aka samu. Duk da haka dai, alhamdulillah, an yi tsayuwar Arfa a jiya. Kuma wani abun da yake da shawa ƙwarai da gaske, ni a iya rayuwata a sani na ban taɓa ganin shekarar da na lura musulmai sun yi azumin Arfa ba kamar jiya. Na ga gaskiya da yawa mutane alamu sun nuna jiya an yi abubuwa da dama da suka shafi albaƙiyatu salihat. Allah muke roƙo ya ansa muna ibadodin da aka yi. Tafiya ta yi tafiya, rayuwa tana tafiya ya ku bayan Allah. Allah in ya tashi abin shi yadda yake yi, yadda ya so zai yi, domin ba a tambayarsa. Akwai ƙa'ida ta Alƙur'ani, la yas'alu
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Shi Allah ba a tambaya ta yi.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Shi Allah ba wani wanda ke tambayar sa game da abin da yake aikatawa, amma su bayi abin tambaya ne. Idan Allah ya ga dama ya kashe ka, ya rufe sha'aninka gaba ɗaya, babu mai bincika ce wani da ya rayu wuri kaza a lokaci kaza, wai ina yake? Amma shi Allah zai tambaya. Sannan duk abin da ya koro ka, ya ci maka tuwo a ƙwarya, to ba inda za kana kamar inda Allah. Duk wani wanda ya koro ka, in kayo inda Allah ka samu mafaka, amma in Allah ya koro ka, duk inda ka tafi baka da mafaka, saboda akwai ka'idar wa huwa yujiru.
وهو يجير ولا يجار عليه.
Idan Allah ya baka kariya, ba wanda zai isa ya hana maka kariyar. Komi munahicci ne, komi kicihi ne, komi kilibibanci ne, komi annamimancinsa. Idan ko Allah ya koro ka, to Allah ya bawa makawa illa ka tuba ka koma zuwa gare shi, saboda duk bala'in da ya koro ka yemi, in ka zo inda Allah ka samu mafaka. Allah ya ce fafiru ila Allah.
ففروا إلى الله.
Hankalinka ya tashi, bala'i kala kala, da nan da can da ciki da waje. Allah ya ce shi ko taho inda niki. Da haka duk wanda Allah ya damu ya gane shi, wallahi yayi nasara. Wanda kuma yake cikin fagamniya da lalacewa, bai san Allah ba, to wannan akwai matsala. Jama'a, ga mu a cikin Najeriya, ƙasar da Allah ya nuha mu rayu, ba don zaɓin mu ba, kila ba don haka muka so ba. Wanda za a ba shi zaɓi da zai ce da zai bar Najeriya ƙwarai da gaske, saboda ƙasa ce wadda ba wani arziki da Allah yake ba suwa da bai ba wannan ƙasar ba. Idan kana da alaƙa da sanin ƙasashen duniya da arzikin da suke rayuwa da shi, da abubuwan da shugabannin suke wadata al'ummominsu na more rayuwa da shi, wallahi in ka kalli Najeriya, dangi dangi na arziki da Allah ya yi ma wannan ƙasa, to dole ka tudda hawaye, sai ka rasa ina matsalar take. Daga ƙasar ce tun farko wajen assasa ta, ko daga masu jagorancin ƙasar ne, ko daga talakawa ne? Wani sai ya ce daga shugabanni ne, wani ya ce a daga talakawa ne, wani ya ce a daga ƙasar ce tun da aka assasa ta ba assasa ta akan tubali na tsari ba. Ni ko sai in ce duk na yadda da wannan, amma abin da nake cewa, duk wayannan abubuwan da aka lisa huɗu suna da laifi a cikin Najeriya. Ƙur'ani da Allah ya saukar muna, Allah ya saukar da shi ya zama wani kundi na rayuwar ɗan adam. Ba wani abu da za ka nema a cikin Alƙur'ani wanda ba za ka rasa ba. Duk abin da kake nema na bayanin rayuwarka ta duniya da ta lahira, Ƙur'ani ya yi maka jagorancin wannan abun. Ɗalibai a makaranta, malami yakan zo ya karantar da su karantarwa ta karatun da suke yi, misali na wani darasi, kila ya awa 2 ne musu lecture akalla a cikin semester, ya ɗauki 'yan wasu awoyi, kana iya cewa kila ya yi awa 24 ko 48 ya ne musu lecture. Ga abin karatu da ya ba su, ga abin dibawa da komi, su je su yi ta karatu su kashe dare. In ya zo wajen hidda takarda, sai ya bankara su inda ba nan suka yi karatu ba. An sha samun wannan. To amma Islam a ƙur'ani, duk abin da zai wakana gare ka na alheri ko na sharri, shi Allah ba ɓoye mashi ba, yana na a cikin Alƙur'ani. In ka bi ni, ka yi mini ɗa'a, za ka samu aljanna. Idan ka saba mini, ka ƙibin umarni na, za ka shiga cikin wuta. In ka yi kaza, ga abin da zai haddasa maka. In ka yi kaza, shi kuma ga abin da zai ainihin samar maka. To amma duk da wannan, wasu sai sun faɗi jarabawa. Allah kaka samu cikin masu faɗuwa jarabawa. Faɗuwar jarabawa duniya tana da sauƙi ƙwarai da gaske, domin idan ka faɗi jarabawa a duniya, ana baka damar gyarawa. Babu haɗuwar da ta kai haɗuwa ta haɗari kamar ka tsinci kanka a farfajiyar alƙiyama baka bi Allah ba, a baka takarda. To a nan lokacin za ka kama gurin, ina ma a ce a dawo da kai duniya, ina ma a ce a baka wata dama. Suratul Mu'minun, Allah yana ba da labari game da irin wannan. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
إنها. Allah ya ce har sai dalilan mutuwa sun zo ma ɗayansu. Haka da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara. Wasu kuma sun fassara kama Alamatul Mufassir Muhammadu Aminu Shanqiti da cewa har sai mutum ya riga ya cinci kai ne a farfajiyar alkiyama, sai ya ce rabbir ji'un, ya Ubangiji mai sanni duniya na riga na gani, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, dan lahazar da zaka bani in dawo yana yiwa in aikata abu na ƙwarai. Daga cikin malaman tafsiri suka ce bai ce ya dawo ba don ya ga iyali ne, bai ce ya dawo ba don motar nan tashi da ta yi kura ya sa a wanke mai, bai ce ya dawo ba don wani kasuwanci da zai yi. A la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Sai Allah ce kalla, maganar banza, innaha kalimatun huwa qailuha, kawai shaci faɗi ne, ku bar shi. Wa min wara'ihim barzahun ila yawmi yub'asun, a gaban su akwai albarza. Malaman tafsiri suka ce abin da ake ce barzahu wata sauran rayuwa ta duniya. Wasu suka ce a'a, abin da ake ce mabarza shine wata madakata wadda take da wata kariya tsakaninta da bangon duniya da bangon alkiyama. Kai baka je lahira ba, domin lahira lokaci guda za ana gaba ɗai. Allah ka sa mu je da imani. Kai kuma baka duniya don ba a baka tuwo, ba a baka fura. To wannan kamin dan adam ya kai nadama, Qur'ani ya yada mishi duk abubuwan da ya kamata su kasance. Shi yasa a Suratul Nahl Allah ta'ala yake cewa daraballahu masalan qaryatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Gaskiya ne. Shi kuma Allah Wannan aya da ban taɓa karanta ko littafin tafsiri ba da zan ce Najeriya ake nufi. Alamatul Muhammadu Aminu Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an da ya kawo wannan ayar ƙarƙashin tafsirinta, sai ce da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ana magana game da Makka ne, domin abubuwan da Allah ya ambata a ƙarshen ayar za mu zo mu fassara duka suna da alaƙa da abin da aka yi wa mutanen Makka. To bayan ya koro bayanai sai ce wannan ya game dukkanin wata alƙarya, ba alƙarya ta ba wadda aka ayyana sunanta. Abinda za a samu daga abinda malamai suka faɗi, wasu suka ce Makka, wasu suka ce Madina, wasu suka kawo sunaye daban-daban na wasu garuruwa. Shanqiti ya ce ba ayyana wa adda muhimmanci ba, alƙarya ce Allah yake ba da misali wadda ta kasance a cikin wannan yanayi. Shehu Abdullahi cikin Diya Tawil da ya zo tafsirin wannan aya sai ce Allah misali yake basuwa ga duk wani da ya yi ma ni'ima ya butulce ma wannan ni'imar tasa. Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah yana ba da misali, ya ku mu'minai, ya kai makaratun Alqur'ani, game da wata alƙarya. Me ake ce ma alƙarya? Shine babban gari. Sakkwato alƙarya ce. Garuruwan da suke zagaye da ita su suka mai da ita alƙarya, domin su suna dawowa ga wannan garin. Da haka wannan alƙarya ko dai Makka ce dan ya faru gare ta ɗin, Annabi ya yi musu addu'o'i lokacin da suka kafirci. Allah ya ce aminatun, amina, aminatan, wadda amintatta, kanat aminatan, wadda ta kasance amintatta, ya atiha mutma'innatan, natsatsa, kamar yadda garinmu yake a da, kamar yadda ƙasarmu take a da. Ya atiha rizquha min kulli makanin.
Ya'tiha rizquha ragadan, yalwace, min kulli makanin. Arzikinta na wannan alƙarya yana zo mata ta ko'ina, ba wata bora da an rufe, ba wani tashin hankali, ba wata matsala. Ni nan da 'yan shekaruna na san gidajen da a garin nan wallahi ba su da gambu a can da. Yanzu ka rufe gambun, za a balle a je a kashe ka ko a yanke ka ko a sace ma wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Arzikin wannan alƙarya yana zuwa a yalwace ta kowane sasanni da cikin sasanninta. Amma kwatsam, saboda ɗan adam in ni'ima ta yi mai yawa, in daɗi ya yi mai yawa, to kafirce ma Allah yake. Sai Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah. Sai wannan alƙarya ta butulce, ta kafirce da ni'imomin nan da Allah ya yi mata. To shi ko Allah akwai ka'ida, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah baya canza wa mutane halin da suke ciki. Kana cikin wadata, Allah ya mishe ka maciyaci, bai cika yin wannan ba. In kaga ka koma maciyaci, akwai dalilin da yasa ka koma maciyaci. In kana cikin wata daula, kana cikin me, Allah baya sauya maka sai in ka sauya makanka. Haka duk wani hali da kake ciki, ko na matsaki ko na mi, yana yiwa akwai abin da ya sabbaba maka shi. Shi Allah ba haka kara zube ka al'amuransa ba. Yana yi aje ka a matsayin mai kuɗi, wallahi ba ya ba kuɗin na ba kawai saboda ka kama sai masu hajiya kaji a cikin gida a ci. A ya saka a matsayin halifa wanda zai gudanar da kuɗin nan, ka ba bayan Allah. Wannan ya zo ka bashi, wannan ya zo ka taimaka mishi, wannan ya zo a yi kaza. Da da ka ce ba za ka yi ba, sai Allah ya ɗauke ka, ya ɗauki kuɗin ko ya ɗauke ka. In ya ɗauke ka, sai ya ba wani kuɗin. In ma bai ɗauke ba, kana nan sai ya ɗauki kuɗin ya kai inda za a yi masa aikin. Wannan shine ma'anar wa anfiqu mimma ja'alakum.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka sanya ku a matsayin halifofi a kansa. To shine Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya sauya wa mutane halin da suka tsinci kansu sai sun sauya ma kansu yadda suke gudanar da rayuwa. Da haka wannan alƙarya fa kafurat bi an'umillah, sai ta kafirce ma ni'imomin Allah. To tunda ta kafirce, ta butulce, shi kuma Allah yana da magani. Da aka fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana ma wannan alƙarya sutura ta yunwa da tsoro. Wani ya tambayi Ibn al-Arabi al-Maliki, wani daga cikin zindiƙai, ina ganin irin zindiƙan nan da minti 10 ba su isa su yi bayani. Ya tambayi Ibn al-Arabi al-Maliki, Ubangijinku yana cewa a cikin Suratun Nahal, fa zaqa Allahu libasal ju, to su kuma tuwahicin su ake yi? Ibn al-Arabi ya bashi ansa. Da Shankiti ya zo game da wannan ansa, sai yake cewa ayyun wacce ta ci jiki, ta shiga, ta gama canye abin da kake da shi na jiki, ta ci tsoka, har ga yunwa ta fara bayyana ga jikinka kamar yadda sutura take bayyana ga ɗan adam. Jama'a, tukuna ba mu kai haka nan ba. Allah ya tsare kan mu kai haka nan, amma a gyara. Allah ya ce wal hauf, da tsoro. Ita yunwa, ko ka haɗi ko ka haɗi, akwai ta. In kana wadace shine baka san halin da talakawa suke ciki ba. In ba ruwanka da gumi, sto aka cikawa na shekara 3, ba ruwanka da sanin katakkar da bayan Allah suke yi saman titi. Wanda ma yake da abin da zai ci din, yana ganin kila bai kai high class ba, to shi ma bai san akwai wasu suna nan ƙasa gare shi ba. To sai Allah ya ɗanɗana ma wannan alƙarya sutura ta yunwa, wal haufi, da tsoro. Jama'a, maganar da nake yi,
بما كانوا يصنعون.
Maganar da nake yi, da muna cikin aminci ko ba mu cikin aminci? Yanzu billahi azim, baka bi ni bashi rantsuwa ba.
Wallahi duk wani shugaba da ake majiniya cikin tsoro yake, balantana talakawa. Sarakuna aka kai hari cikin gidajensu. Nan Shinkafi da wani ƙauye da wani yake ɗan ta'adda ya halburo ka sai gidan sarki. Ba cikin tsoro ko ana cikin tsoro? Babu wani shugaba da zai tahowa misali nan a ce za mu sallah da shi nan, ba a yi awa 10 ba ko wani abu ana kakkallon kafet ɗin nan. Don Allah, ana cikin tsoro ko ba a cikin tsoro? Da direbobi in suna son su yi tafiya, don Allah kun sani matafiya kuke kuna yin tafiya, wani lokaci direbobi suka son su yi tahiya? Da daddare. Yanzu akwai direban da ya isa ya ɗauki mota da nan zuwa Gusau da daddare? Ana cikin tsoro ko ba a cikin tsoro? Tafiyan ma ta zama ɗarɗar ake yi, mu'amala ta zama tsoro ake ji. Bancin tsoron da aka sa na rashin hanya, tsoron da aka sa na rashin zaman lahiya cikin gari, dan uwanka da kaka hulɗa da shi ma tsoro ne kake yi, dan baka san kowa ne ba, baka san me zai iya maka ba. Saman mimbarin nan liman ya faɗa muna ranar Juma'a, yan uwa da sun ka cuci ɗan uwa game da shanunsa da yake kiwo, sun ka ba da shawara a sai da shanun a aji kuɗi saboda ka a zo ɓarayi su sace shanun. An ka sai da kuɗi, an ka sai da shanu, ya haye icce. Allah ya samai fahimtar kai ya dawo gida, ya haye icce cikin daji da ƙanne ne guda biyu. An ka taho gidan a yi mi a sace kuɗin da ya sai da shanu. In ban mance ba, Ladan Nasiru kana nan da liman na faɗin wannan magana, ya ce Allah cikin ikonsa da suka zo suka bincika aka ce ai bai dawo ba. Suka ce ai sun san da an yi sallar isha ya ka dawo gida. Haka labarin yake ko? Suka yi ta jira bai dawo ba, yau aka jira ne, gobe aka jira ne, bai dawo ba. Sai suka ce yunwa suka ji. Allah ya sa an yi shinkafa da wake da yaji. Suka ce a kawo musu abinci. Ɗaya daga cikin matan nashi ta samu ilhama sa musu maganin kusa cikin abinci.
Saboda giɗimiya.
Sun ka mutu. Ko da an ka to an ka buɗe huskar su, ƙanne ne guda biyu. Ina aminci yake? Nan an ba mu labari, wayanda suke ba da labari expert ne game da security. Ɗan da mahaifinsa yana da mata guda biyu, matar ɗaya abu ke zama mahaifiyarsa, yasa an kai kidnapping ɗinta, an ka ba da kuɗi, yasa an kai kidnapping ɗin ƙauna ce, yasa an kai kidnapping ɗin ƙane ne. Ƙarshe ya ce to tunda an samu kuɗi, gaba a yi kidnapping ɗin baba. Ɓarawon guda ya ga kai ya wanga al'amari zai kasancewa, ya ga wanga rashin imani ya yawa, shi ma bai iya wannan. Ya zo ya san nan ma wannan dattijon abin da ka faruwa. Wannan dattijon yana turaddadin abin da aka faɗa mai, sai ce rana kaza za a zo a ɗauke ka. In aka shigo gidanka, duk wanda aka gaba ka samu ma'aikata su halbe shi. Kuma wallahi mai bamu labari haka yayi, haka aka ya tabbatar mana. Ya ce wallahi ana shigowa aka halbe na farko da ribawa babban ɗane na. Akwai aminci ko babu aminci? Babu shi wallahi. Shi yasa yanzu duk wani abu da za ka yi sai ka kama kahwa kahwa kana sirri, ko ba haka ba? Da haka sai Allah ya nama wannan alƙarya sutura ta tsoro da sutura ta yunwa, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan aya na ce da ban karanta littafin tafsiri ko guda ba, in ni karanta ta zan aza da Najeriya ake. Wallahi alamomin sun yi kama. Ya Allah, ka shiryar da wannan ƙasa, ka zaunar da mu lahiya. Mala a suratu Saba'i akwai makamancin kissa game da wannan. Idan Allah ya maka ni'ima baka gode ba, to fadawa ake cikin matsala. Galibi in Allah ya ma ni'ima, wallahi ya mutum ni'ima, to butulcewa yake yi. Allah yake ce muna kamar laqad kana.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم.
ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce hakika ya kasance game da sha'anin mutanen Saba'i aya. Malaman tafsiri suka ce, naga wannan a cikin Diya'ut Tawil na Malam Abdullahi. Wannan Allah yana alakanta wannan kissa ne da abin da ya faru ko abin da ya labarta a cikin surar na Annabi Dawuda da Suleiman, ni'imomin da Allah ya musu. Sai Allah ya ce hakika ya kasance ga mutanen Saba'i lamarin su aya. Wace irin aya ya Allah? Sai ce suna da wasu gonaki guda biyu, jannatain an yaminin wa shimal, dama da hagunsu. Shewa ya ce kowane gida, mutumin gida yana da gona daman gidansa, yana da gona hagunsa. Ya ce yana daga cikin akawal, yana kawo maganganun malamai ne a Diya'ut Tawil. Ya ce yana da gida gona a damansa, yana da hagu. Ya ce a wasu kuma malamai sun ce gonakin ake nufi na ƙasar gaba ɗaya. Wayannan gonakin sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin ubangijinku da ya azzurta ku da shi. Baldatun tayyiba, gari mai daɗin zama. Don Allah arewacin Najeriya da ba daɗin zama gare ba. Sai ce wa rabbun gafur, da kuma ubangiji mai gafara. Ya ubangiji kai muna gafara. Sai ce fa'aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allah ya ce fa'aradu, suka kau da kai game da abin da muka yi musu na'ima na ni'ima. Fa arsalna alaihim sailal arimi, sai muka aiko musu da wani mamakon ruwa.
عالمي
Shehu Abdullahi a cikin Diya'ut Tawil ya ce wasu malamai sun ce shine wani hadari mai tsanani. Bayan ya kawo wannan magana, sai ya kawo magana da suka yi musharaka da Allamatul Mufassir Muhammadu Al-Aminu Shanqiti cewa dam ake nufi, wani wuri da za a ajiye ruwa don buƙatuwar mutane, wani lokaci sai a amfanu da su. To da suka kahirce ma Allah, sai Allah ya zubo wannan. Allah ya ce wa baddalnahum, muka sauya musu wa'yancan lambunan da aggare su, wa'yancan aljannatai da aggare su, da wasu gonaki guda biyu, zawata ukuli hamdin. Haka ne? Zawatai. Allah ta'ala ya ce wa'yanda suke da nauyin abin da yake fitowa gare su, wanda idan aka ci shi ba shi da daɗi. Da mi kuma? Ya ce wa aslin, malamai suka ce da goriba, wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magariya kaɗan. Da Allah mi a goriba, mi a abin ga, mi a magariya, mi a abin nan, abin da ba shi da daɗin ci. Karin ce ɗwata in ɓata masu ɗwata sana'a, amma dai abu mai ɗaci marar daɗi. Wannan fa shine muƙabalin abin da Allah ta'ala yake ma duk wata al'umma wadda ta kafirce ma ni'imar da Allah ya yi mata. Da ka ya ku bayin Allah, ba fa laifi za a ɗora mu wani ba, a ce shugaba wani adda laifi, gwamna wani adda laifi, sanata wani adda laifi, sarki wani adda laifi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa na da laifi. Kuma lokacin da ka ji cewa baka da laifi, wani adda laifi, to nan matsala take. Amma dai ga matsalar da ƙasar mu take ciki, kowa na da laifi. Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka me san mu na ƙasar mu yadda take da ko fiye da haka. Allah ka zaunar da mu lahiya. Allah ka ba shugabanninmu ikon adalci a cikinmu. Shugabannin da kasa suna jagorancin mu, ya Ubangiji muna roƙonka ka sa su zama alheri gare mu, alheri ga kansu, alheri ga ƙasarmu gaba ɗaya. Ya ku bayan Allah, kamar yadda na yi shimfiɗa a karatun nan, rayuwar duniyar nan mai ƙarewa ce, tafiya za ta yi. Mika tanadar makanka a lahira? Akwai wata kissa mai ban ƙaye Shekaran jiya da muka yi wa'azi a Kuci, na gaya wa mutanen Kuci wannan kissa. Professor Mansur ya izo min ita WhatsApp, kila ka gane ta, ta wasu attajirai guda biyu. Attajiri guda ɗan Riyadh ta Saudiya, guda ɗan Ɗa'ib, masu kuɗi ne, tarin kuɗi. Sai wannan da ke hidikwatar ƙasa sai ya kawo ma wannan ziyara. Da ya kawo mai ziyara, bayan sun gama cin abinci na alfarma da sauran, sai ya ja shi ya ce, "Mu tafi abokina, mu tafi in gwada maka abin da ni mallaka a duniya." Ya tafi ya mallaka mai, ya gwada mai manyan-manyan hotels, ya gwada mai manyan-manyan gidaje da manyan-manyan ƙaddarorin da ya mallaka. Ya ce, "Kaga wannan duk nauna." Sai aboki ne sha toka, sai ce, "Wani ba ka yi murna ba na abin da ni sanar da kai?" Sai ce, "Wallahi ni baka burge ni da komi ba." Ya ce, "Mista?" Ya ce, "Dan duk abin da ka gwada min dukiyar marayu ka gwada min, ba ka gwada min taka ko guda ba." Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Duk gidajen da kun gina nawa na? Da ka haɗe ka mutu, in baka yi hankali ba ko wanka ba a yi ma ciki wallahi. Duk motocin naka, in baka yi hankali ba ko da guda ba a ɗaukar ka wallahi. Mota za a samu wa wata wadda ga ta nan ga kamar ta a saka ciki. Kowane mu yayi nazari daidai lokacin da nika yi wannan magana, da za ka mutu yanzu ka je a wajen Allah, me ka tanadan makanka? Wannan bawan Allah sai ya tambayi abokin nan nashi, ya ce mishi, "To mi zan ya zama nau?" Sai ce, "Ka gina masallaci, in Allah ya karɓa zai zama naka. Ka gina gidan marayu, ka taimaki gajiyayyu, ka yi abubuwan da za su faranta ran bayan Allah, sai ka amfana." Ya ce haka za a yi. Ga rayuwa ta bai taɓa wani aikin alheri irin wannan babba ba. Yadda ya samu katon hili ya gina masallaci, ya gina masallacin, abin da na mance, an ƙare ko ba a ƙare ba, sai Allah ya ɗauki rai ne. Marayu sun ka ɗauki abin da annasu na dukiya. Jama'a fa, wannan labari a can ya faru, amma ya sha faruwa nan ko bai faruwa? Yana faruwa nan gare mu. To ya ku bayan Allah, me za ka iya yi kanka tanadi a gobe alkiyama? Wannan ƙungiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah, nazarin da malamai suke ta yi na ya za a ceto bayan Allah cikin abubuwan da suke yi. Wani da shekarar can da ta wuce zuwa yanzu, in ka auna recharge card ɗin da ya sa cikin waya, wallahi ya ishi wani jari. To in kuma ka bincika wani aiki yayi wanda in ya zo zai gani lahira, wanda waccan aya da mallan ya jawo mana ba za ta yi aiki gare shi ba, ta rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, bai da wannan aikin. Da sai wannan ƙungiya cikin ayyukanta na alheri ta ce, a ai daga cikin ni'imomin da Allah ya muna, mukan yi idi guda biyu, idi na ƙaramar sallah ta azumi da idi na babbar sallah. Kuma musulmi akan karantarwar da malamai suka yi muna ya san daraja da girma na layya, musamman wannan yanki namu. Wallahi ana buga misali da mu. Ina ce wannan yanki namu, Sokoto, Kebbi, Zamfara, yadda aka yi layya ba irin sauran garuruwa ba. Allah ya karɓa. Har wanda bai yi niyya yi don Allah ba, Allah ka me da niyya ta zama don Allah, ka me yanka dabba ta zama don Allah, Allah duk ya karɓa. Wallahi duk in mun shiga aljanna babu abin da zai rage ni, duk Allah ya kai mu aljanna. Wannan ƙungiya sai ta ga to ai akwai fata da ake cirewa ga jikin dabba. To wannan fata galibi mutane sukan bashe ta sadaka, saboda duk wani abu naka na layya bai halatta ka sayar da shi ba. A jiya da kyau a ƙara ji, masu gashi ku ji tsoron Allah, masu yin mutane gashi ku ji tsoron Allah. In ka ci ka ci haram. Mai layya ka ji tsoron Allah, in ka biya da wannan layyarka ta lalace. Ba wanda ya ce wuyan rago na masu gashi na, amma da yawa wasu su shi idanu su ce a ba su wuya wacce naka na. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Ali ibn Abi Talib ya tsaya akan dabbobi ne na layya, ya ce ya yanke su, in ya yanke su daga cikin su kai ya ba wanda ya yi hida da wanda ya yanka da wanda duk ya yi wani ta'ammuli da su komi. Ya ce mu za mu ba shi daga wajenmu. Ma'ana ka ɗauko kuɗi ka biya shi, ba ka ɗauko fata ka ba shi ba. In ka ba shi fata, layyarka ta tahi. In ka ba shi waya, layyarka ta tahi. Ba in ji ni ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ya kai mai gashi, haɗe kwaɗanka, a baka 500, a baka ₦1,000 tahi. Abu na biyu, wani ishkali, ƙungiyar Izala tana neman fatan layya. Wani sai ya ce, to ai na saba ba wani misali. Jama'a, ƙungiyar Izala bata ce wani da ka saba ba fatan layya ba kakka bashi, bata hana ba. Amma ayyuka ne na alheri za a yi. Na sha ba da misali da in ba alaramma fatan layya, ya sai suwa, ya taya a yi mai dage-dage gida, ya canye, ya ƙare, ya yi nishi, ya wuce. Ya ma mance da wannan ko baka mance ba? Gobe wallahi sai ya mance abin da ya ci. Da in sai butan masallaci misali, a yi ta'ar wallahi da ita, a yi azuhur, a yi la'asar, akalla sati guda, don Allah wani yake abin da zai wanzuwa ko? To wanda kake ba din ba mu ce kaka bashi ba ya ku bayan Allah. Amma in fatan nan tana 500 ko tana ₦1,000 ko ka bashi, ka ce mai gata, amma wannan fata tawa zan sa ta ga addinin Allah. Jama'a, inda babu ƙasa nan aka gardama kokowa. Mu muna cewa ayyukan da ake da wayannan fatu da aka ansa a bayyane suke, duk wanda yake buƙata zai gani. Shugabanninmu da suke jagorancinmu a mataki na ƙasa da mataki na jiha suna gudanar da ayyuka na da'awa da wannan fata. Wani bai taɓa jibi zai ce kamar mi da mi, sai in ce mai kaga akwai wanda Allah ya jarabta ko ta hanyar haɗari ko wani abu mai kama da haka, sai mutum ya rasa hannu ko ƙafa. Ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau sai ta fito da tsarin bari mu taimaka mu wa'annan bayan Allah. Kuma aka ce sai ɗan Izala da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan gargajiya da ɗan wanda minti 10 ba su isa su yi bayani, kowa ƙungiyar Izala tana taimaka ma, a yi ma hannu, a yi ma ƙafa. Da yawa akwai bayan Allah a garin nan waɗanda suna da waɗannan abubuwan a jikinsu. Yanzu idan daga cikin fatar ka aka ɗauka aka yi wannan alheri, don Allah ka san iyakar ladar da za ka samu? Ka ba san iyakar ta ba. Ga gina masallaci, kamar yadda ba da labari da wancan mutumin Ɗa'ib ɗin, gina masallaci wanda bayan Allah za su tuwa su yi sallah da yawa. Yanzu misali ga mu mun taru nan, Allah ɗaya san iyakan mu. Duk wani wanda ka ce ya kiran ya adadin mu bai iyawa. Waɗanda suka assasa wannan masallaci, suka yi aiki, suka gyara, suka gina, suka yi abubuwa kala-kala, ko mu so ko kan mu so, duk ibadar da muka yi sai sun samu lada. Don Allah wannan ba ci gaba na ba? To mu yi tarayya ya ku bayan Allah cikin aikin alheri, mu yi ƙoƙari mu cire ma kanmu wata damuwa, mu cire ma kanmu wata matsala, mu ba da wa'annan fatu. Ba komai ba ne. Wani zai iya cewa da su zan sayan itace, ko ka sayi ba su soya ma nama, in ma sun soya ladaka ta lalace ta layya. Mu ba su wa'annan abubuwan domin taimakon addini da abubuwan da ake yi na da'awa. Ni na sani, shaida nake, tashi muka yi mu bar garin ga mu je mu yi kwana ɗaya, kwana biyu, wani lokaci mu je mu yi wa'azin jiha. Da wa'annan abubuwan da kuke taimakawa ya ku bayan Rahman ake sa mai a mota a je a yi da'awa. Don Allah yanzu idan aka sa mai ga bus, an ka ɗauki mallami aƙalla guda huɗu da alaramma guda huɗu da yan agaji, aka je wani ƙungurmin daji aka karantar da mutane, sai wani ya gano yadda ake arwalla. Jama'a fa ba ladan mai wa'azin kaɗai ce ba, har da ladan wanda ya yi sponsoring in zuwa wa'azin. Kuma na taɓa haɗi a nan, zan maimaita: in mai wanda ya ba da abinai ya fi mai wa'azi ihlasi, wallahi shi zai samu lada a wajen Allah. Wani zai iya cewa to ai masallacin da aka kusa ga gidana wallahi sun kawo min zungurere takarda, sun ce suna bi wata fata. Ba mu hana ka aikin alherin nan ba, amma ɗauko wani abu ka ba su, kakka ji rowar ba su, ba su fatan nan, ɗauko ta kawo ta ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Na yi imani da duk wanda ya yi sallah nan ya san masallacin nan. Duk wanda ya yi sallah nan Allah aƙalla kila ya taɓa sanin anguwar Rogo. To ɗauki fatar nan taka ka kai. In ma kana jin nauyin kila baka iya kaiwa, in mun haƙare sakatare na ƙungiyar Izala zai karanto nambobi na inda ake buƙata. In mun ƙare mallam, bari mu ƙare, za ka karanta su.
Sun mutane sun hinna suwa yanzu.
Ok, to shikenan. To akwai nambobi waɗanda suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk namba da ka kira cikin nambobin nan, insha Ar-Rahman Kamin ka koma cikin gida za a cin maka a anshi wannan fatar. Na farko akwai 080 32 88 37 86, 080 32 88 37 86. Wannan ita ce lamba ta farko, 080 32 88 37 86. Sai lamba ta biyu, 080 60 66 35 73, 60 66, 080 60 66 3573. Sai lamba ta gaba, 080 60 49 85 56. Allah ka ba mu ikon taimakawa, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ya taimaki shugabanninmu gaba ɗai, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ka tsare mu da ambaliya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.